Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da sahabbansa da kuma sauran muminai. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka, wato Salaha Media TV. A yau ne za mu fara gabatar muku da littafi da sabon darasinmu mai suna At-ta'awunu bainal ulama, wato taimakekeniya tsakanin malamai. Allah Maɗaukaki shi ne ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa, ya fifita su akan sauran jama'a. Waɗannan bayi da Allah ya zaɓa ya ba su sanin littafinsa da hadisan annabinsa, sannan ya hore musu sanin shari'o'i da ya shar'anta wa bayinsa. Irin waɗannan mutane suna nan a kowace zamani da kowane lokaci. Waɗannan zaɓaɓɓun bayi na Allah su ne malamai masana, masu tsoron Allah, su ne magadan annabawa. Su ne waɗanda kifaye ke roƙa musu gafara a cikin kogi, su ne waɗanda mala'iku suke sauke musu fuffuke saboda yarda da su. Malamai su ne masu ceto ranar alƙiyama bayan annabawa, zama da su riba ce, su suke faɗakar da wanda ya gafala. Lallai rayuwa da su ganima ce ga al'umma, mutuwarsu kuwa musiba ce ga al'umma. Su ne waɗanda jahili da talaka, da mai dukiya da mai mulki suke komawa gare su don warware musu matsala. Malamai su ne fitilu cikin al'umma, daga gare su ake samun hanya. Sun fi kowa fusata shaiɗan. Malamai su ne masu tsoron Allah, su ne jirgin tsira daga halaka. Allah Ta'ala yana cewa, waɗanda suka yi imani daga cikinku, waɗanda aka ba su ilimi suna da darajoji. Sannan kuma Allah ya sake cewa, haƙiƙa masu tsoron Allah daga cikin bayina su ne malamai. A hadisin Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fifikon malamai akan masu bauta kamar fifikon wata ne a daren da ya fi haske akan sauran taurari. Haƙiƙa malamai magadan annabawa ne. Haƙiƙa annabawa ba su gadar da dinare ko dirhami ba. Lallai su malamai sun gadar da ilimi ne, wanda ya samu ya samu rabo mai tarin yawa. Za mu dakata a nan, idan Allah ya kai mu zama na gaba za mu tashi ne akan ayyukan malamai.